Soyayyar Sayyida Fadima, malama ta yi magana a farko, ta ce zurfafawa akan soyayyarta. To maganar gaskiya, in dai san wace ce Nana, bayan da za a yi ka bari wani ya zo ya wuce ka a wajen soyayyarta. Ita ce wacce lokacin da za a samar da ita, abinda mahaifinta ya ci daga gidan aljanna aka ɗauko shi, aka samu sinadarin da aka same ta. Saboda a cire sinadarin da ke jikin mahaifinta, sai da aka umarce shi ya keɓance wa mahaifiyarta na kwana 40. To kin ga wadda kina samu daga gidan aljanna ne, waye isa ce maka kar ka nuna soyayya sama da kowa a kanta? Ita da sanadin samuwar halittun duniya ga baki ɗaya. To don haka maganar da malama ta yi akan cewa 'yan Shi'a suna zurfafawa, to wannan gaskiya ko mu ba za mu bar 'yan Shi'a su ji mu san Nana ba. Wannan magana ce mai girma, malama, tunda kika faɗa kika ji abin ya tsaya min a cikin raina. Gaskiya ku dage a cikin soyayyar Fatima. Ka dage ka roƙi Allah ma ya tsarkake zuciyarka ga soyayyarta ta asali ta gaskiya. Duk wani ɗarshi da kake wani shakku a zuciyarka, ka roƙi Allah ya ce maka. Da haka muna neman lamanin ki ya Karima, ki amince mana soyayya ki har zuwa yawmin kiyamati. Mu tashi a fadar ki, mu tashi a tutar Sayyida Fatima. Muna roƙon Allah duk inda muka wuce a riƙa ganin soyayyarta a tattare da mu. Kuma ku tsaya ku duba ku gani, a yanzu duk wani sha'iri da ya riƙe soyayyar Nana Fatima yana fin kowace. Amma batun malama ce ƴan uwa su ji mutum Nana Fatima ko mutane da suke wani, to gaskiya karanta ba. Duk wanda ya san wace ce Sayyida, to in aka faɗe ta ma dole za ka tsugunna ka yi ladabi ka girmama ta. Don haka ina neman afuwa, duk wani bayani da za a ce za a yi shi akan Sayyida ba zai taɓa faɗuwa ba, ba ta faɗuwa. Girmanta ya riga ya kai girman da babu wani bawa da ya isa ya faɗe ta. Ita ce kuwa da idan ta zo mahaifinta yake tashi girmama ta. To kai kuma dan Allah wane ne kai? Shakku a babu. Da haka mu ne miki marhaba biki da wannan wata na haihuwar Karima. Allah muna roƙonka don girman zatinka, don girman wannan wata da aka haife ta. Allah ka amince mana shiga aljannarta, domin aljannan mata ta ce. Aljannan mata ta ce. Allah ya zaunar da mu a cikin fadarka. Ƴaƴayenmu mu dasa musu soyayyarta, mu nuna musu girmanta da girman ƴaƴayenta. Batun a ce wai ba ita ce kaɗai ma'aiki ya haifa ba. Idan ka tsaya ka ga yadda da samuwa ta, kai kanka ka san ba ta da wani sa'a ko wani wanda za a ce wai abokin haihuwarta ne, babu wannan. Fatima ta daban ce. Da sauka ya shugaban matan duniya. Barkanki da sauka ya shugaba, ya shugabata. Babu wanda zai iya faɗar sai Allah da ya halicce.
Haka yake kuwa?
Assalamu alaiki ya Azima. Assalamu alaiki ya Karima. Da wannan nake cewa
Rasa lafiya. Wassalamu alaikum.
Uwa a halkoki bisa taimakawa da suka yi aka yi wannan maulidi, duk da cewa ana cikin tsananin rayuwa, sauran al'umma suna ganin kamar ana aiko mana kuɗi ne daga ƙasar waje, shi ya sa taro baya mana yawa. Kuma ba su san cewa ba haka ba ne, mu a tsakaninmu ake haɗawa, mai ɗari mai kwabo ake yi wannan, saboda 'yan uwa sun ɗauki waɗannan taruka a matsayin ibada. Don haka ina roƙon Allah Ta'ala ya girmama ladan 'yan uwa gaba ɗaya. Allah Ta'ala ya ninka arzikin 'yan uwa gaba ɗaya. Allah Ta'ala ya yi wa 'yan uwa sakayya da mafi alkhairi bisa wannan jajircewa da ƙoƙari da suka yi ya zamo an samu yin wannan maulidi tun daga farko har zuwa ƙarshe. Taimaka a wannan maulidi ta kowane irin taimako ya yi, Allah Ta'ala ya saka masa, ya ninka arzikin 'yan uwa, ya ba wa jagoranmu lafiya, ya ƙara masa kariya da shi da malama. Allah Ta'ala ya kare su daga dukkanin sharri. Allah Ta'ala ya sada su daga dukkan alkhairi.
Allah ta'ala ya yi musu sakayya duniya da lahira bisa kiranmu da suka yi muka amsa wannan kira. Duk wanda ya zo wajen wannan maulidi yana da wata buƙata a wajen Allah, Allah ta'ala ya biya mana baki ɗaya. Duk wanda ya zo wajen wannan maulidi yana da wata rashin lafiya, Allah ta'ala ya yaye mana baki ɗaya. ‘Ya'yanmu da suke kangarewa, Allah ta'ala ya shirye su, shiryayyun da mu da su, Allah ta'ala ya ƙara mana shiriya kuma ya tabbatar da mu akan wannan tafarki, ba don mu ba, ba don halin mu ba. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
Irin su Alhaji Ibrahim Arze, kowa ya san yadda yake da salati. Sannan da Alhaji Sule, shi ma kowa ya san yadda yake da salati. Sannan da 'yar uwanmu wacce muke tare da ita, malamanmu kuma mamanmu, Malama Halima, wacce aka fi sani da Mama. To duk wanda zai yi wannan salati ɗarin farko, Allah ya kai ladan ga ruhikansu, Allah ya karɓi uzurinsu, Allah Ubangiji ya haɗa mu da mu da su a fadar Sayyida Zahara salamullahi alaiha. Za mu kira Malam Haruna domin ya karɓi wannan carbuna ya ba da su. Inna
Insha Allah. Malama Jamila,
Amincin Allah ya tabbata gare ki ya Radiya Mardiya. Amincin Allah ya tabbata gare ki ya Azima Mu'azzama. Amincin Allah ya tabbata gare ki ya Karima Mukarrama. Amincin Allah ya tabbata gare ki ya Mubaraka Mabaruka. Amincin Allah ya tabbata gare ki ya Aliya